ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna 14 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1437 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 24 ko 24 ga watan biyu, ga watan ɗaya, hijira shekara ta 2016. Wannan majalisi da mukan yi a Masjidin Sahaba, yau ina jin za mu yi darasi na 22 a wannan littafi mai suna Al-Ittijahatil Muta'addida fi Qadiyyati Khuruj al-Mahdi al-Muntazar, wato fahimta daban-daban dangane da bayyanar al-Mahdi al-Muntazar, wanda muke so mu bayanin wanda suka yi ko muka yi bayanin wanda suka yi da'awar mahadiyanci da wanda aka yi masu da'awar, da kuma su ahlus sunna wal jama'a aqidar su akan al-mahdi. To abin da muke ciki shine abin da muka karanto satin da ya gabata, bayani akan wato Sheikh Hayat bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Uthman bin Fodi rahimahullahu ta'ala ko rahmatullahi alaihim ajma'in, irin raddin da ya yi, risalar da shi almahdi na Sudan ya aiko masa na ya masa mubaya a yadda da wannan da'awa ta mahadiyanci. To irin raddin da ya masa, wato reply ɗin da ya rubuta masa, ita muka fara karantawa kuma lokaci halinsa. Ina fata yan uwa ba su manta ba. Inda za mu ɗora inda yake cewa akhiran, a ƙarshe. To kafin magana ta ƙarshen can, ƙarshen maganarsa da yake cewa shi wato Shahayatu a cikin wasiƙarsa da ya kama wancan, ya ce wa sha'anuka ma'alumun inda na aikun ga wurin ko a ɗan baya kaɗan sidira farko, ya ce al'amarinka da sha'aninka mu game da mu bayyane yake ƙarara, la siyama wa qad awsana jadduna Sheikh Usmanu, musamman ma kakanmu Sheikh Usmanu ya yi mana wasiya bil hijrati ilaika, da mun hijira zuwa gare ka. Wannan nukuɗa ɗin ce kamata mu ɗan ƙara bayani. Shi Shahayatu ya karanta littattafan Sheikh Usmanu da ya rubuta kan bayyana almahadi, to sai ya fahimta wato wacce take akwai gyara a kanta a kan wannan nukɗar da shi Shehu Usmanu ya rubuta, cewa kakanmu ya yi mana wasiya da mu hijira zuwa gare ka, kai almahadi na Sudan ko almahadi na haƙiƙa. Kun gane maganar? To shine a ƙasa can namba in kun duba ta ɗaya aka ce wasiyatu Sheikh Usman bin Fodi bil hijrati ila al-mahdi idza zahara, wasiyar da Sheikh Usmanu yayi, Allah ya masa rahama, na cewa a yi hijira zuwa ga al-mahdi, wannan idan ya bayyana, ya ce la ya'ani al-mahdi alladhi yadda al-mahdiyya. Sheikh Usmanu ba yana nufin al-mahdi wanda ya da'awar mahdiyancin ba, kun gane da kyau. Bal innama ya'ani al-mahdi al-haqiqi. Sheikh Usmanu yana nufin mahadi na haƙiƙa, ba wanda ya da'awar abin ba, a al-mahdi na haƙiƙa da zai bayyana, allazi warada dhikruhu fil ahadith sahiha, wanda ambatansa ya riga ya zo a cikin ingantattun hadisai. Su Shehu Usmanu yake nufi in ya bayyana wannan almahadin, kai kana da rai, to lallai Inda duk yake kai ma hijira ka tafi inda yake. Kun fahimci abin da yake nufi? Wattasafa bi sifatil madhkurati fil ahadith. Kuma almahadin da ya siffanta da dukkan siffofi waɗanda ainihin aka faɗi a cikin hadisi cewa ga siffofinsa, ga siffofinsa. To shi wannan na Sudan ya siffanta da waɗannan siffofin? Sannan wa sabaqahu ba'du asharati sa'atil kubra. Kuma almahadin wanda Shehu Usmanu yake nufi shine wanda sauran alamomin tashin kiyama manya-manya suka rigaye shi. Domin shi bayyana almahadi yana cikin manya-manyan asharatu sa'a, manya-manyan alamomi na tashin kiyama, bayanar Dajjal, sauka Annabi Isa, kun gane da kyau, ya juju, waɗannan manya-manyan to yana cikinsu, kuma akwai waɗanda za su rigaye bayyana shi almahadi ne. To shi fa Shehu Usmanu yake nufi. Wa hadha al-maz'um lam yattafiq ma'a tilka al-awsaf. Wannan almahadi na Sudan da ya riya cewa shine almahadi na gasken, ai siffofinsa ba su dace da siffofin da wanda annabi ya siffanta a hadisai ba. Kun gane da kyau. Wa akbaru dalilin ala zalika, babban dalili akan wannan wanda ke nuna maka Shehu Usmanu ba yana nufi almahadi na Sudan ba, almahadi na haƙiƙa yake nufi, shine anna Sheikh Usmanu nafsuhu radda ala Ibn Tumart wa ghairihi mimman da'aw al-mahdiyyata qabla. Ai babban dalili da zai nuna maka Shehu Usmanu duk bayanin da ya akan almahadi ba yana nufin wani wanda zai zo da awa ƙarya ba, shi da kan shi ya yi raddi ma Ibn Tumart a bayan mun karanta wannan, wanda ya zamanin sa ya da'awar mahadiyanci, ya rubutu ya ƙaryata wannan da'awar tashi, ya ce ba shi ne almahadi na gaskiya ba. Shi karan kanshi shi ma an mashi da'awar, ya kore ta, ya ce a'a, shi ba shi ne almahadi ba. Ashe ka ga da na Sudan yake nufi, in ya bayyana mutanen Najeriya, ko a wancan zamanin ba Najeriya ba ce, mutanen ƙasar Hausa ko kuma daular Shehu Usmanu sai hijira su tafi wurinsa, da shi ake nufi, to da ya fito ya ce, sai ya ce almahadi kawai. Shi ko almahadi in an magani shi, in an bayaninsa, ana nufin almahadi wanda ya cika siffofin nan da annabi ya siffanta shi da su. Kun gane da kyau. Ya ce fawafaqa aqidatuhu aqidatu salafina salih fi zuhuril mahdi. Kun ga muka kalli wannan, za mu ga aqidar Sheikh Usman bin Fodi ta dace da aqidar salafus salih, marigaya na ƙwarai, dangane da bayyana almahdi. In an ce marigaya na ƙwarai, ana nufin sahabbai, tabi'ai, atba, har zuwa zamaninmu, dukkan su aqidar su cewa almahdi tabbas ina cikin asharatu sa'a, amma zai bayyana ne bisa siffofin da annabi ya siffanta. Shi ko na Sudan ai bai cika waɗannan siffofin ba. Wannan magana, wato unzur kitabahu fi zalika al-khabarul hadi ila umuril mahdi. Ka dubi littattafan Shehu Usmanu, daga cikin akwai mai suna al-khabarul hadi, labari na shiryawa ko mai shiryawa, ila umuril mahdi, dangane da al'amarin al-mahdi. Ya littafi ya sa masa suna, ya faɗi siffofin almahadi wajen kusan guda 10, ya ce shi ne almahadi, kuma duk ya ɗauko siffofin ne daga hadisi. Wa kitabahu Nasihatu Ahli Zaman, har wa yau ka duba littafin sa mai suna wato Nasihatu Ahli Zaman, shi ma mun yi bayanin shi a baya, mun yi kotun a cikinsa, shi ma ya bayani dalla dalla waye almahadi, ka je ka ƙara duba shi. Wa kitabu Tahdhirul Ikhwan min Iddiya al-Mahdiyya, littafin Shehu Usman da ya rubuta ya masa suna cewa gargaɗi ga 'yan uwa dangane da masu da'awar mahdiyanci. Wannan duk littafin ka ta karanta su na Shehu Usmanu, ba inda zaka ga ya ayyana ya ce bizat ana nufin almahadi na Sudan ne. A'a, almahadi wanda ya haɗa siffofin nan da hadisai suka faɗi shi yake nufin, in ma ya ce a hijira zuwa gare shi, to shi yake nufin a hijira. Ina fata yan uwa sun gane. Ashe kaga Sheikh Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Sheikh Usman ya fahimci wancan magana ta Sheikh Usmanu a baibai ba a daidai ba, cewa in ka yi hijira mai hijira zuwa gare ka, kai almahadi na Sudan, wanda da Sheikh Usmanu zamaninsa ne zai mai raddi kamar yadda ya ma Ibn Tumart, dan zai ce baka cika sharɗa wanda shi manzo sallallahu ya faɗi ba.
Kun gane da kyau? To sai mu koma can inda wato magana ta bi ko ya ce wato idza zaharta, wato ainihin wa ma'iyyatuka, ko wato idan ka bayyana to ya zama tarayyar mutuna tare da kai. Shi fa shi Hayatu ne ke masa raddi a cikin wasiƙa, sai yake faɗin wannan: wa nahnu ma'aka wato qalban wa qaliba, mu za mu zama tare da kai fili da ɓoye, duk wani yadda juyen juya hali ya zama, mu kai wato almahdi na Sudan muna tare da kai, in ji shi Hayatu kenan, ala nasri dinillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, a bisa wato taimakon addinin Allah da kuma taimakon sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi Shehu Hayatu ya sami shubha ne, sai yake ganin kamar almahadin can na Sudan fa shine almahadi, musamman yana can Sudan, shi kuma yana nan Najeriya, ko ka ce yana nan ƙasar Hausa. Shi yasa labari da ya zo sai yake ga to shine fa almahadin. Kun gane magana? A akhiran lamma Arafa al-mahdi sudani bi mubaya'ati Sheikh Hayatullah, yayin da shi wancan wato almahadi na Sudan shine Ahmad Muhammad da ya fahimci ya san cewa Sheikh Hayatu ya yi masa mubaya'a, sannan wa qabuli da'awatihi za'ifa, kuma ya karɓi wannan da'awar tashi wacce take ta ƙarya, lil mahdiyati, wanda ya da'awar cewa shine almahdi, wal ma'rifatihi makanatahu, kuma yayin da ya san matsayin Sheikh Hayatu a nan ƙasar da yake da shi domin jika ne na Shehu Usmanu, wa manzilatahu baina jama'ati, da irin matsayin da yake da shi a cikin jama'arsa, khilala risalatihi allati arsala ilaihi, a cikin wasiƙar nan da shi Shehu Hayatu ya aika ma wancan almadi na Sudan. To da ya karanta ta ya fahimci cewa kai, wannan fa bawan Allah ya yi mubaya'a kuma ya da wannan tawa, ya miƙa wuya. Risalar shi da ya rubuta al-musamma bi raddi hayati din ila al-imam, wato raddin da Sheikh Hayatu yayi zuwa ga Imamul Mahdi wancan na Sudan, sunan risalar kinan, kaje ka ganta. Yace arsala ilaihi wal jama'atihi khitaban, sai ya aiko ma sa da wata wato ainihin wasiƙa da shi da jama'arsa, ya aiko mai da saƙo na musamman, ya amurhum fihi bi mubaya'ati an ɗariƙi khalifatihi fi garbi Sudan, cewa kasan ɗan adam da tunani ko kuma dole ka yi abin da zai yiwu. Ya san duk mabiyansa wanda suke goyon bayan shi Sha Hayatu ba kowa ne zai iya hijira zuwa Sudan ba, musamman zamanin da ba tafiya ce ta yau ta jirgi ba, tafiya ce ta ƙafa da rigingimu a hanya da yaƙe-yaƙe da namun jeji da sauransu. To kun ji abin da ya ce, sai ya aiko masa cewa yanzu ga wani saƙo nan zuwa gare shi, yana umartarsa cewa bi mubaya'atihi an ɗariƙe khalifatihi, ai masa mubaya'a shi amma ta hanyar khalifansa, kun gane, da kenan Najeriya kenan, fi garbi Sudan, a yammacin Sudan. Wancan zamanin ba wata ƙasa Najeriya, ba wata ƙasa ka ce Nijar, Chad, waye, sannan tura mulkin mallaka ba su shigo suka wannan rabon ba, sai dai ka ce garbi Sudan, yammacin Sudan. To sai ya ce ya abin da yake kira ga jama'ar shishar Hayatu su yi masa mubaya'a ta hanyar shi. Kun fahimci mubaya'ar? Kai ne kake da wakili kila a Kaduna, sai ka ce duk wani masoyinka a Kaduna to wancan wakilin naka ya je masa cappa, in ya masa kamar kai ma. To haka ya buƙata cewa duk mabiyan Hayatu a nan Najeriya, dan kilan ba mu ce Najeriya ba za a fahimta ba, to ainihin yana kira su yi masa mubaya'a, in sun mai to kamar shi aka yi mawa. Hadha ma nasuhu, ga nassin da ya faɗi na a cikin bayanin nasa, ya ce wal mahabbati li islahi halikum wa ittifaqi kalimatikum fillah, ya ce saboda soyayya ta na ƙoƙarin gyara halinku da nake yi. Ka san shi yanzu tunda ya zama khalifa ne, da abin da zai taimako ne gare ku, ku yake so ya gyara ko? Sai ce to soyayya da nake maku da son gyara halinku, wattifaqi kalimatikum fillah, da yadda muka haɗa kalma wato dangane da bin Allah da bin manzo da kuma yadda da abin da manzo ya faɗi shine ni ne almadi. Kaga an sami ittifaqi kenan ko? Faqad ayyantu lakumul habib Hayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Uthman bin Fodi. Yanzu na ayyana maku wato wannan masoyin nan nawa shine Shahayatu bin Sa'id bin Muhammad Bello bin Uthman bin Fodi rahmatullahi alaihim ajma'in. Na ayyana maku shi, fanzammu ilaihi, duk ku tattaru ƙarƙashinsa, wa wazaruhu, ku taimake shi, wa sannan wa hazzabuhu, ku zama ƙungiya a ƙarƙashinsa. Shi yasa suke kiran kansu Ansarul Mahadi har yau har gobe. Sauran wanda suka rage haka suke kiran kansu Ansarul Mahadi, domin ya ce ku haɗu ku zama ƙungiya, wato wata jama'u alai, ku tattaru duk ƙarƙashin shi Hayatu, wa khudhu bai'atuna minhu, ku karɓi mubaya'ar ku, wato mubaya'a ta ko mubaya'ar mu ku karɓe ta a wurinsa. Ina jin ba ku gane ba. Maimakon a ce duk sai kun ɗungumo kun zo Sudan, wannan abu ne mai wahala. To kuma lallai magana ce ta dole sai an yi cappa, sai an yi mubaya'a ko? Yau kamar irin ɗariƙoƙin nan ne, duk wani magana kana ɗariƙa an baka je ka karɓi ɗariƙar ba, kai mubaya'a, har yau fa kai ba cikakken mabiyin wannan ɗariƙa ba ce. Dole sai ka je an baka ita, an laƙana maka ita, an kayi mubaya'a. To haka shi ma abin da yake so ya gaya ma mabiyan Shahayatu kenan, ta da shi Shahayatu ya mubaya'a kuma ya yarda da mubaya'a, to dukkan masoyan shi Almahadi na Sudan muna wato muna kiran ku ku yi mana mubaya'a ta hanyar shi Shahayatu kenan. Wamtathalu lahu fil amri wan nahyi, ku zama masu biyayya gare shi cikin al'amru wan nahyi. In ya ce ku yi ku yi, in ya ce ku bari ku bari. Shine wakilinmu, shine wato ainihin duk wani wanda za ku karɓi umarninmu da gare shi, to da gare shi za ku karɓa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard bil hijrati ilaina. Ku yi maza maza ku yi gaugawa zuwa ga samun gafara daga Ubangijinku da wata aljanna faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Ta yaya za ku sami wannan aljannar? Bil hijrati ilaina, ta hanyar gaugawa ku yi maza ku yi hijira zuwa gare mu. Yanzu dai kun yi mubaya'a, kun yi cafa, abu na farko kenan. To banda wannan kuma, tunda harkar hijira abu ne mai wahala, amma dai ku yi maza maza ku yi gaugawa ku taho, litakunu min al-khawas, dan ku zama cikin na kusa. Ka san khawas su ne keɓaɓɓu kenan ko? Wanda da ya hijira ya zo inda muke, to lallai zai zama cikin khawas, keɓaɓɓu na musamman. To ku maza ku sami wannan falalar. Wa idza fahimtum ma zukira, yanzu in kun fahimci abin da aka ambata ɗin nan, fabzalu nufusakum lillah, ku ba da rawukan ku ga Allah. Ka san hijira da jihadi ai dole sai an ba da rai ko? Kun gane da kyau. To haka duk galibi wanda suke assasa wani abu da za su so a bi su a sai da rai, haka suke gaya mabiyansu. Fabzalu nufusakum lillah, ku ba da rawukan ku ga Allah. Kuna fahimta? Yanzu duk abubuwa da ake a zamaninmu mu muka gani, duk wanda aka yi mabiyan abin da ake gina su aka kenan. Yanzu wannan wa yake mai tatsi ne da ya zo sadda ya zo, haka ya gina mabiyansa. Kowa zai iya ba da ran shi da jininsa saboda wannan tafiya da ake. Haka kuma yanzu wannan yara da ake ta kakkashe wannan suka tada fitina, me suke yi? Wanda suka gina su sun ɗora su ne cewa akan ran su kawai su sai da ran aljanna za su samu. Ko ba haka suke cewa ba? Za a je aikin Allah, aikin Allah an sai, wato aikin Allah ne wannan ba da rai ɗin, ya ba da ran shi ya kashe bayan Allah ya waye duka, shi kenan shi a wurin shi yana mutuwa aljanna za shi. To mabiyansu ne suke gina su haka. Haka na kwanan nan nan Zariyar nan da aka yi, wanda aka kakkashe ɗin nan, su duk a wurin su shahada ce. Wani irin mabiyansu yana Sudan yau ma matar shi waya cewa maza maza ta kwashi 'ya'yan shi da ita, maza su tafi Zariyar su maza je su shahada. To ka san mace da 'ya'ya, ta ce kai in kai baka san ni ina son su. A nan nan fa cikin kanan nan shi yana can wai shi saboda tsantsar shi yayi nisa, sun ba shi su kola shi, yana ce yana karatu yanzu. Wani haka abokinmu ne za mu ce dan abin da tare muka yi karatu na sakandare da shi, ya yi zurfi sosai yanzu ya je Iran ya waye na yana shigantaka. To wai matar shi wai maza ta kwashi yayan ta kai su masu je su yi shahada.
To kaga shi in shahada ce zo mana yanzu ƙofa buɗe take. Yanzu ina jin ka fito Zariya ƙarara kan titi ka zagi Aisha, ina jin ba za ka kai labari ba. Za ka yi shahada yanzu haka ɗin nan da ake ciki. Ka zagi Aisha ko ka zagi Abubakar, za ka yi shahada. Haka shi neman shahada ba sai wannan lokacin ba. To irin waɗannan duk wannan maganganun su ne. Ka ji abin da yake cewa wai su je su sai da ransu wato ga Allah. Wa awwalu wusulil jawabi wa ya ce wa awwalu wusulil jawabi hadha ilaikum ijtahidu fi sur'atil wusul ilaina. Farkon isowar saƙon nan nawa zuwa gare ku, jawabin nan nawa, kar ku jinkirin komai, maza maza ku yi gaugawa ku zo ku sadu da mu. Wai Almahdi ne na Sudan yake gaya ma Sheikh Hayatu da mabiyansa a nan, maza maza kar ma su tsaya. Ya ce maza maza saboda mai litudriku hadha fadl, domin ku riski wannan falala ɗin ta abin da muke yanzu na jihadi da kafa wannan wato daula ɗin ta Mahdiya a Sudan kinan. Ya ce wa tahuzu bi fadlil muwajahati wa suhbati, ku yi maza maza ku zo ku rabauta da falala ta muwajaha. Kun san ma'anar muwajaha? Fito na fito da duk wani wanda zai ja da wannan tafiyar, ita ce muwajaha. Ko lokacin tura mulkin mallaka sun shigo za su yi yaƙi da shi, to shi kuma lokacin zai muwajaha da su. To maza maza ku fito kuma ku zo ku shiga cikin sojoji, ku shiga cikin jihadi, wato a gwabza da ku kenan. Kun fahimta da kyau. Dan na ce in ina jin a bayan ba ku manta ba, shi Almahdi na Sudan ya ci nasara wajen da'awar shi, wanda mutanen Sudan lokacin suna cikin damuwa, suna ƙarƙashin Masar, gwamnatin Masar. Sannan tura mulkin mallaka suna ta kawo kai, suna nema su mulke su, su kuma ba sa so. Shi kuma ya fito da wannan da'awar tashi ya ɗaga tuta. Kaga a lokacin zai sami mabiya. Shi yasa suka ce mun maka mubaya'a, ko ma dai kai mahadi ne ko ba mahadi ba, mun maka mubaya'a. Ba da ka yaƙin ba, ya samu ya ci nasara karan farko akan tura mulkin mallaka, ya ragargaza su. Kuma fahimta da kyau. Wannan lokacin haka ya aiko ce maza maza ku zo ku sami falalan muwajaha wa suhuba, da kuma wato samun ku zama manya-manyan sahabbai na kenan. Wantasuru dinallah, ku yi maza maza ku zo ku taimaki addinin Allah bil jihadi fi sabilillah ko fi sabilihi, domin yin jihadi akan hanyar Allah shine wato taimaka mu wannan da'awar tashi yadda za a kafa gwamnati ƙarƙashin shi Almahdi. Fa innahu min ahammil wajibat wa afdalit da'at. Yin hakan nan da bayanin nan da muke muku yana cikin muhimman wajibabban abubuwa ya kamata ku kula da su, kuma mafiya falalan da'a, maza maza ku taso ku taho. To yasa kuna karanta tarihi yanzu Sudan, wasu mutanenmu da suke Sudan zaune, da wasu da suke a Masar, da wasu da suke a Makka da ake kiransu sun zama 'yan ƙasa a can. Wani kaji ana ce mai Hausawi, wani Barnawi, wani Fallati, sun zama 'yan ƙasa ne, komai da su ake yi. Duk wasu irin wannan da'awar ce da aka yi masu, suka tafi tun ana tafiya a ƙafa, domin saboda ana daƙi da cewa Almahadi ta can zai bayyana. Kun fahimta da kyau. To kuma daga can shikenan tafiya ce irin ta da, hajji ce ta da, daga nan shikenan sai can Allah ya zaman su. Kun fahimta da kyau. To wannan kenan ƙarshen wato bayani na risala ko raddi da shi Hayatu wato ainihin yaima, wato kun fahimta da kyau, yaima shi Almahadi na nuna cewa ya yadda ya karɓi waccan da'awa a wanda ya ji daɗinta, shi kuma ya sake aiko mai da tashi saƙon cewa to maza maza wannan abu ya yi daidai, ku taso ku yi mana cappa ta hanyar shi yi ma shi Hayatu, sannan ku kuma maza bayan haka a yi maza a yi hijira a taho gare mu. Ina fata an gane wannan nukuɗa ɗin. To bahasi na shida da za mu ci gaba, bincike na shida, shine intisharu harakatul Mahdi Sudani fi Nigeria, wato yaɗuwa da bazuwa da watsuwar wannan haraka ɗin ta Almahdi na Sudan a Najeriya. Ya aka yi da'awar ta yaɗu shine za mu ji. Inna ihtimama Sheikh Uthman bin Fodi wa ibnuhu Muhammad Bello bi amri al-Mahdi wa zuhurihi wa da'awatihima ila al-iman bidhalika fi رسائلهما العربية وقصائدهما الفلاتية ترك أثرا عميقا في نفوس المسلمين ببلاد هوسا، بدرجة أن Awama Saktawiyin yu'minuna bi anna al-mahdi sawfa yadhharu inda jabalin yusamma Bima. Wato irin yadda Sha Usmanu ya damu da bayyana almahdi, da ɗansa Muhammad Bello, Allah ya masu rahama, suka damu da yin da'awa da suka yi ta yi ma mutanensu, lallai idan almahdi ya bayyana a yi imani da shi, da irin wasiƙu da littattafai da suka rubuta da Larabci da kuma ƙasidu da suka yi, wasu da harshen Fulatanci, wasu da Larabci, ya ba da tasiri mai girman gaske dangane da musulmi da suke ƙasar Hausa a wancan zamani, musamman ma wato ainihin mutanen Sokoto. Mutanen Sokoto sun yi imani da wannan abin da Shehu Usmanu ya rubuta na bayanin almahadi da kuma cewa da sannu zai bayyana. Su sai suka riƙa fahimtar wai zai bayyana ne inda jabalin yusamma Bima, wani dutse da ake kiran shi dutsen Bima, fi ardi Gombe, wanda yake a can ƙasar Gombe, fi Najeriya, a Najeriya kenan. Kilo sun san dutsen, ana kiran shi dutsen Bima, a ƙasar Gombe yake. To sai suka riƙa cewa ai almahadin ma in zai bayyana a nan wurin wannan dutsen, a nan zai bayyana. Fasara kullun, wato kullu man yuridu takhallus min wailati dunya wan najati min takalifil hayati yanzihu ila hunalika muntaziran zuhur al-mahdi. Sai ya zama wannan lokacin, yanayi na irin wannan zamanin da damuwa da ake ci ta wannan lokacin, daular Shehu Usmanu ta fara rauni, sannan kuma Tura sun fara alamun za su shigo, ana ta tunanin meye mafita, ya za a yi, ya za a yi, rigingimu sun kaure. To kowa yake so ya sami ya zai ya fita da wannan damuwa da ake ciki a wannan zamanin, kuma ya zai samu ya tsira daga irin yanayin rayuwa da ake ciki, sai ya hijira ya tafi zuwa can wajen Gombe, wajen wannan dutsen. Shi a wurin shi yana jira ne na bayyana almahdi, tunda yana zaton cewa ana almahdi zai bayyana. Shi yasa da dama za ku ga cewa dama kun san Gombe yawancinsu Fulani ne. To aƙida almahdi a nan Najeriya ta shi Sudan masu da'awar galibi ƙabilar Fulani ne. Kun fahimta da kyau. To saboda haka sai suka riƙa hijira, kamar yadda lokacin da Yahudawa suka yi hijira suka taho Madina, saboda sun karanta cewa wato annabin da zai bayyana zai zo ya zauna a wannan wuri. Kun gane da kyau, zaton in zai bayyana ya bayyana a cikinsu. To su ma sannan mutanen Sokoto ana ta gaya musu almahadi zai bayyana, zai bayyana. Ba su karanta littafan Shehu a daidai da na Muhammad Bello ba. Su kawai yawan bayanin da ya ce sai suke ta tsammani nan kusa kusa ne zai bayyana. Shekara ta kusa, lokaci ya kusa, zuwan Turawa da suke nema su shigo, shi zai zo ma ya yaƙe su, saboda suna ga ai ƙarshen zamanin ya riga ya zo. Shi ko Shehu Usmanu, Allah ya masa rahama, da ɗansa Muhammad Bello, duk bayanin da suke suna ne akan almahadi na gaskiya. Kun fahimta da kyau. To ɗaya daga cikin ruɗin da lokacin aka yi ta kenan cewa ai almahadin ma a Gombe zai bayyana nan wajen wannan dutsen. Wa inda ma qaruba sanata 1280 hijriya allati yarmuzuna ilaiha bi shin rafa, والتي أشار إليها أمير المؤمنين محمد بلو بأنها عام ظهور خاتم الأولياء الذي هو الإمام المهدي عند أهل الله، هاجت كو جميع أقطار السودان الغربي تقريبا. Wato lokacin da shekara ta 1280 na hijira kenan, kuna gane, 1280, yau muna 1437. Kun ga shekarun sun ɗan da yawa ko? Ta yadda wannan shekarar ta kusa, ita ko wannan shekara ta 1280 ita ce shi Amirul Mu'minin Muhammad Bello rahimahullah a littafin da aka yi wato mata haƙiƙi wanda za mu bayani shi nan gaba, ya nuni zuwa ga wannan shekarar ta hanyar wani lissafi da suke a wancan zamanin. In aka haɗa wasu harufa da shinun da ra'un da fa, to lissafin da za su ba shi ne shekara 1280. Wani ilimi ne, wani lissafi ne da da ake yin shi da harufa. To sai aka ce a wannan shekara ta 1280 almahdi zai bayyana. Kun ga kamar an yanke shekarar bayyana shi kenan ko? Wanda shi ko almahadi yadda ka san tashin kiyama, ka san sadda za ta faru? Baka sani ba.
To haka nan duk alamomin tashin kiyama baka san daidai lokacin da za su faru ba. To sai aka samu sun yi ishara cewa a'a, shekara ta 1280 almahdi, wato ainihin cikamakin waliyai shine al-imamul mahdi a wurin ahalullahi, su ne sufaye kenan, wato suna ganin a wannan shekara ne zai bayyana. To yayin da shekarar ta zo gab ta kusa, hajar jami'u aqdar Sudan al-gharibi, dukkanin yammacin Sudan ta nan yamma, in an ce ma yammacin Sudan nan Najeriya, Niger, Chadi, Kamaru, da har ma ka gangara ka tafi su Libya, duk can ya hada ana kiranta garbus Sudan. Aka yi ta hayaniya ana ta rudin cewa to almahadi fa ya kusa, ya kusa, saura yau shekara kaza, saura shekara, ana ganewa da kyau. Wa majat bil harakatil mahdiyya ma bainal mudda'ina laha wa dhahibina ila makkata limubaya'ati al mahdi hunalika wal indimami ila jama'atihi idza zahara. Gaba ɗaya sai ya zama wato wannan harka ɗin motsi ko hayaniya ta cewa almahadi fa ya kusa bayyana. To sai ya zama tsakanin masu kowa ya bullo ce ni ne almahadi, dan a wafaka mashi ko da wanda kuma a'a su suke ganin bari dai mu tafi Makka, ai wasu bayanan suna nuna a can Makka ne zai ainihin bayyana, kuna ganewa, a Makka zai bayyana. To wasu kuma sai suka yi ta hijira, tafiya haji irin na da in ka tafi da niyya biyu ne, ko za a dawo ko ba za a dawo ba, dan tafiya ce ta kafa, a sauka nan ai noma, a ɗan yi guziri, a wuce can ai sana'a, a ɗan sake samun guziri, a matsa, da haka da haka fa ake zuwa. An tafi haji kenan. Shi yasa zake ban kwana ana kuka an rabu da ɗan uwa, ko za a dawo ko ba za a dawo ba. Galibi da niyya biya ke tafiya, in ta yi daɗi an gama haji daga can an zauna, domin Makka ai gari ne na kowa da kowa ko, in kuma ta ƙi daɗi shi kenan sai a dawo gida. To yawanci wasu sai suka yi ta tafiya Makka domin mai limu baya atil mahdi hunalik, domin su yi ma almahdi mubaya a can, su yi masa cappa a Makka. Wandimami ila jama'atihi idza zahara, kuma su je su haɗu da jama'a sa in ya bayyana su taimaka masa kenan. Wannan lokaci sai aka yi ta hijira, ana ta tafiya wato gabacin wannan ƙasar tamu, wasu su buge a Sudan, wasu a Masar, wasu kuma su samu su tsallaka su shiga cikin ƙasar Saudiya. Kun gane da kyau. Wa min shakhsiyatil bariza fi hadha al-midmar ar-rajul alladhi yusamma bi Ibrahim Sharafuddin. Daga cikin manya-manyan shahararru mutane wanda suka shiga suka yi hijira suka tafi zuwa wancan yanki domin yi ma almahdi mubaya'a, akwai wani babban shehi da ake kiran shi Ibrahim Sharafuddin, alladhi ja'a min jamhuriyyati Mali, wanda ya zo daga wato ƙasar Mali ila ardi Hausa, ya gangaro ya biyo ta nan ƙasar Hausa kenan, wato hawalai sanata 1173 hijiriya, shekara ta 1173. Kaga wancan shekara da aka ce 1280 ai ta ɗan matso ko? Ta wannan shekarar ya taho, wato 1855 kenan. Ba da wafati Amirul Mu'minin Muhammad Bello, bayan shi Sheikh Muhammad Bello Allah ya masa rasuwa bi hawalai 18 sanatan, bayan kwatankwacin ko kace gwargwadon shekara 12 da rasuwar Sheikh Muhammad Bello, sai ya gangaro ya zo wannan ƙasar ta Hausa fi ɗariƙihi ila Makka, amma hanya ya sa yake nufi daga nan kuma zai ɗau hanya ya biya tafi zuwa ƙasar Makka. Yatba'uhu jama'atun kabiratun minan nas. A wannan lokaci ba shi kaɗai ba ne, da tawagarsa jama'a masu yawa suna bin sa, li'annahu dhalla yu'linu an-nasa fi jami'il biladi, domin duk garin da ya sauka yana da awa, yana shelantawa cewa wato allati marra biha anna waqta zuhuril mahdi al-muntazir qaribun. Da inda ya sauka, garin da ya sauka daga Mali da ya gangaro ya taho, sai yayi da'awa cewa lokacin bayyana almahdi ta kusa, lokacin bayyana almahdi ta kusa, da awarsa kenan. A shirya a kimtsa da inda ya bayyana a je a yi masa cappa kuma a hijira a je zuwa gare shi. Wai da uhum ila ittiba'ihi ila Makka, kuma ya riƙa kiran duk mutanen da suka yadda da da'awar tashi su biyo shi zuwa tafiya ƙasar Makka, Haisu ya tawaqqa'u zuhura, inda ake zaton can fa almahdi zai bayyana. Fa asabat da'awatuhu hadhihi adhanan sa'iqiya, daga nan ko ya sami kunnuwa da suka riƙa sauraren shi. Kasan in akwai jahilci ko kuma ana cikin wani yanayi na damuwa, shikenan kamar da na gaya mana yanzu matasa na yanzu yawanci da ake jan su irin wannan ruɗin yanayi ne. Ga wani irin yanayi da ake ciki na zalunci da ake samu daga shugabanni. To kaga wani da zai fito ya riƙa sukan gwamnati, yana nuna bata isa ba, ita ba ruwan shi da ita, shi ba gwamnatin shi bace. To shi ko matashi na zaune ba sana'a yi, ga jahilci, ba ilimi na addini, wani ba ilimi, duk dai gashi nan. Kaga da ya sami irin wannan kururuwa, me kake gani? Shi ma ya ɗaga tuta, he ya bi shi ma muna ana ɗaga hannu ana abin nan da shi, sai ya bi sahu a tafi da shi. To a wannan lokacin wancan shehi da ya taho daga nan Mali ya gangaro, duk inda ya zo yana da awarsa. To kaga yana da awa, mutane suna cikin yanayin da suke ciki. A tura ana ga suna neman za su kawo kai, ga waye, ya za a yi? Kawai shi kenan sai ya ta samun mabiya suna bin sa, shi ma an yadda da wannan da'awar tasu kenan ko. Saboda haka wa quluban da'i'a, ya riƙa samun zukata masu masa da'a. Fatabi'ahu jama'atun kabiratu min al-awam fi biladi Hausa. Awam jahilai su ake kira awam ko? Sai jahilai da yawa na ƙasar Hausa suka bi shi, shi ma ya sami tashi tawaga ɗin. Wa Borno, da mutanen ƙasar Borno, wato ko limara saka fi adhanihim min da'awati Shaykh Uthmanu wa ibnuhu Muhammad Bello ila al-iman bil Mahdi wa zuhurihi. Saboda abin da ya riga ya tabbata cikin zukatansu na imani da almahadi idan ya bayyana, saboda maganganun Sheikh Usmanu da na ɗansa Muhammad Bello, Allah ya masa rahama, abin da suke ta wa'azi da shi cewa yanzu abubuwa sun fara rikicewa, ƙarshen zamani akwai alamomin tashin kiyama da za su bayyana, daga cikinsu akwai almahadi zai bayyana, to in ya zo ku yi imani da shi, ku yi masa cappa, ku waye. To su a lokacin jira suke kawai waye zai fito ya ce shine almahadin, a yadda kenan, kun gane. Wa aktharul mutahammisina lidhalika fi biladi Hausa alfallatiyuna fi Sokoto wa ghairiha. Galibi da mafi yawan masu hamasa wanda suka fi wato azarbaɓi da yawan yadda da abin su ne ƙabilar Fulani da kuma mutanen Sokoto. In kamar da na gaya muku abin har kusan za ka ga masu intima'i zuwa ga almahadi na Sudan galibi Fulani ne, domin kusan abin ma an ɗan saka mashi ƙabilanci ƙabilanci. Za ka ga in kai ba Filatini ba ne ma ba su ma cika tallata maka ma aƙidar ba. A sadda ita aƙidar fa take ci sosai kenan. Eh, in ba Filatini ba ne, domin kusan da Filatanci ake maganar kuma da shi ake wa'azin da komai, saboda haka sai ka ga kusan inda Fulani suke nan suka fi yaɗa abin nan ɗin. To amma yanzu da yake abin duka an gane dai, sai ka ga su ma duk sun gane dai abin ba haka ba ne ko. Wa mahama yakun min amrin fa inna da'ifatan kabiratan min ulama'i wa ru'asa'i fi Sokoto wa ghairiha min biladi shimali Nigeria kad hajaru ila sharqi li liqa'il Imam al-Mahdi. Wato duk dai da al'amarin ya kasance, jama'a masu yawan gaske na malamai da shugabanni daga Sokoto a wannan lokacin da ma inda ba Sokoton ba, a dai nan wato biladi shimali Nigeria, a arewacin wannan ƙasar ta Najeriya a yanzu, da wato da yawa sun yi hijira zuwa sharq, zuwa gabaci. Kina ce hijira zuwa gabaci, gabar ɗin tana da faɗi. Akwai mutanen Sokoto za ga sun yi hijira sun taho, sai kaga sun buge wajen Gombe, shi kenan nan kuma Allah ya zaman su. Amma dai asali an taho ana so ne a yi almahdi mubaya'a. Wasu kuma sun ƙarasa wajen Kamaru, wasu ma sun shiga Chadi, wasu an shiga Sudan, wasu haka haka ne. Amma dai duk gabas ake yi, ba wanda yake hijira ya wajen Legas, sai da hijira ya gabas, saboda nan wajen ake sa ran almahadin zai bayyana ko. To da yawa an sami shugabanni da malamai a wannan lokacin domin su je su haɗu da almahadi mubaya'atahu, kuma su yi masa mubaya'a, wa sannan walintizami fi silki atba'ihi, kuma su shiga cikin tsarin mabiyansa. Wa minhum man kana min sulalati Shaykh Uthman bin Fodi nafsu, daga cikin su har akwai tsatsan shi Sheikh Usmanu, Allah ya masa rahama, wato karan kansa shi kansa akwai wanda suke da alaka ta jini da shi, an gane da kyau. Wato Wa min aulal, wato daga cikin su man aula ko wa min ulil fadli min usratihi wa sulalati ash Hayatu bin Sa'id bin Amirul Mu'minin Muhammad Bello. Daga cikin mafiya falala wanda suke cikin danginsa da tsatsansa shine wato shi Hayatu wanda muka ji ɗin can, wato bin Sa'id bin Amirul Mu'minin Muhammad Bello. Shi kam hijira ya ta musamman da lokacin ya hadda ‘yan uwansa ma ya yi rikici akan cewa ya bar wannan da'awar su, shi kuma yana ganin ita ce daidai. Kun fahimta da kyau. Kharaja Sheikh Hayatu min Sokoto mutawajjihan nahwa shar. Shi Sheikh Hayatu, Allah ya masa rahama, ya fito daga garin Sokoto ya fuskanto gabas, ragama mu'aradati usratihi shadida, duk da danginsa gaba ɗaya suna ja da shi akan wannan hijira, ba sa so. Lidhalika, da wannan abu da ya niyya din, bi darajati annahum radduhu marratayn, har ma sai da suka mai da shi har sau biyu. Ya yo hijira ya fito, su sake su lallasai ya koma, ya sake yau shiri ya taho, su sake su mai da shi sha ya koma, tunda shi babba ne, ɗan babba ne, ɗan manya ne, jikan manya, bai kamata ya bar ƙasarsa ba, bai kamata ya bar danginsa ba. Kun gane da kyau. Har so biyu, hatta tamakkana min al-iflati minhum fil marrati thalitha, har ya samu karo na uku ya kucce, wanda ya zama lokacin da ya fi ƙarfinsu suka haƙura suka ƙyale shi akan abin da ya riga ya himmantu cewa shi zai tafi gabas domin ya je ya yi mubaya'a ga almahadi inda zai bayyana. Kun gane da kyau. A wannan lokacin shi na Sudan ɗin kanshi ma bai fito da awar ba. Kun gane da kyau. Wa kana khurujuhu sanata 1209 ko kuma wa 95, shekara ta 1295. Kila za ku iya tuna shekara da shi almahdi na Sudan ya da'awa, shekara ta nawa ce? Ko in ka ce ta miladiya 1878, wannan shekarar shi Shahaya ta hijira 18. Kun ga lokacin su tura ba su shigo ba ko sun shigo? Ha? Wace shekara suka shigo? 18 me? 1900 sun shigo, sai dai ba su shigo nan arewa ba kenan. Kuna ganewa? To saboda haka a lokacin shi ya hijira ya samu ya fita fitar da ‘yan uwansa suka ƙyale shi. To a daidai lokacin shi na Sudan ma bai gama bayyana har ya zo ya da awaɗin cewa shi almahdi ɗin ba. Wa hadha dalilun ala anna Shaykh Hayatu rahimahullah kharaja min Sokoto qabla i'lan Mahdi Sudani mahdiyatuhu bahithan anil Mahdi. Wannan shine dalilin da ke nuna maka shi kan shi Sheikh Hayatu sai da ya fita ya yi hijirarsa daga garin Sokoto, wato gabanin shi almahadi na Sudan ya fito ya bayyana mahadiyancin shi ne ƙarara ya shelanta, domin in kuka duba tarihin a lokacin ba a wannan shekara ba ne, sai daga baya. Ina fata kun gane. Ma'ana shi tun kafin na Sudan ya fito ya ce shi ne almahadi, shi ya riga ya baro Sokoto ya taho ya zai hijira zuwa gabacin wato nan ƙasar kenan, domin dacewa da inda da almahadi zai bayyana shi mai cafa. Saboda yana ganin gwamnatin da ake tafiya, tunda gwamnatin Shehu Usmanu duk ta zama ga yadda ta zama a wannan lokacin, ga turawa sun shigo, babu shi ya kamata ya tafi inda zai mubaya'a ya cappa ga imami na gaskiya. Kun gane da kyau. Wannan shine fahimtar sa a wannan lokacin. Wa mimman hajaru ila sharqi, daga cikin wanda suka yi hijira dai zuwa gabaci a wannan lokaci, min al-fallatiyin wa wujuhu ahli Sokoto liyattasila bil Imam al-Mahdi wa yubayi'uhu al-muallim Dadari. Daga cikin manya-manyan mutane, musamman wato Fulani a wannan zamanin, da fuskoki masu matsayi wanda suka baro Sokoto domin su je su sadu da almahadi su yi masa mubaya'a, babban malamin nan da ake kiran shi Dadari al-mashhur, wanda yake shahararre ne a wancan zamanin, wanda ake gaya masa Modibbo Dadari. Modibbo kalma ce ta Filatanci wacce take nuna babban malami. To suna kiran shi Modibbo Dadari. To yana cikin wanda ya kharaja hadha alim min Sokoto mutawajjihan nahwa sharqi. Wannan malamin ya baro garin Sokoto ya fuskanci gabacin wannan ƙasar tamu, hatta wasala ila Sudan al-Misri, har sai da ya isa zuwa Sudan. In an ce Sudan wancan zamanin, yan uwa, Ba ƙasar Sudan kaɗai ta da muke ji ba. Kun gane da kyau? Sudan wacce ita Masar lokacin mulkin Sudan, mulkin Masar ya gangaro zuwa nan Sudan ɗin. Ita ke ce ma Sudanul Misri. Sudan ta yanzu inda take da ƙarƙashin gwamnatin Masar take, daga nan take karɓar umarni, to sai ake kiranta Sudanul Misri. Kun gane da kyau? Eh, to lokacin ya yi hijira shi har ya isa can Sudan kenan, shi Dadari kenan. Kun ga saɓanin shi Sha Hayatu, shi ya fito amma bai iya isa ba. Za mu ji tarihin shi nan gaba, a ina turawan mulkin mallaka na Faransa suka datse shi, suka kashe shi. Wannan za mu ji nan gaba. Amma shi Dadari lokacin ya samu ya iya isa har can Sudan ɗin. Wannan malami wato ya fita hatta wasala ila Sudan misri, fattasala hunalika bil Imam al-Mahdi Muhammad Ahmad Sudani. Shi ya iya samu ya sadu da wancan Ahmad, wato Muhammad Ahmad Sudani, wancan al-Mahdi na Sudan da ya da'awar mahdiyanci. Shi Modibo Dadari ya iya samu ya je ya sadu da shi. Walazima suhbatahu, ya je ya zama cikin manya-manyan almajiransa, sahibansa, hatta ma tafi ayyami ibnihi wa khalifatihi Abdullah, wato har ya rasu shekarar khalifancin ɗan shi, wato Muhammad Ahmad Mahdi, ɗansa mai suna Abdullah, shekara ta 1313 hijiriya, shine 1895 kenan. A wannan shekara shi Modibo Dadari ya rasu a can Sudan. Wato abinda ake so a gaya mana, wanda suka yi hijira daga nan ƙasar har suka isa Sudan, to daga ciki wannan babban malamin. Kuma hijirarsa da isarsa can, kamar yadda za mu ji, ta ba da tasiri mai girman gaske wajen ƙoƙarin turo da wasiƙu nan Najeriya a yaɗa waccan da'awa ta Almahdi a nan Najeriya. Wa minhumul alim al-ma'ruf bi Jikan Musa Tota. Daga cikin wanda suka yi hijira shine babban malamin nan da ake mai laƙabi da Jikan Musa Tota. Kasan da Najeriya da Nijar da haɗa suke. Tota yanzu a ina take? A Nijar take yanzu ko a Najeriya take? Kasan da ɗaya ne, ba wata Nijar, ba wata Chadi, ba wata Kamaru, ba wata Najeriya. To wannan shi Musa ko Jikan, wato Jikan Musa Tota ɗin shine Hafidu Musa Tota. Ƙila annahu hajara, a wato an ce shi ma ya yi hijira ma'al muallimu Dadari, tare da shi da wancan malami Dadari ɗin, au ba'dahu bi qalil, wasu ka ce a bayan shi ne kaɗan shi ma hijira ya tafi can ɗin. Walam yasil ila Sudan, sai dai shi bai iya samun isa Sudan ba, li'anna al-maniyyata ajalathu, domin mutuwa ta riske shi tun kafin ya isa Sudan. Wa kana wafatuhu ma baina sanati 1882 hijiriya zuwa shekara ta 1892. A wannan tsakankanin shekarun Allah ya masa rasuwa, 1882 zuwa 1892, shi a wannan lokacin ya rasu. Fi wilayati, in kuna ganewa da kyau, eh, wato Fiyola nake so in ce, Fiyola. Ina ce Yola? Adama yanzu kenan ko? To shi da ya taho, ya taho, ya tafi a Yola, Allah ya yi masa ajalinsa, nan ya rasu. Amma dai ya tafi ne da niyyar hijira, shi ma ya je ma wancan almadi na Sudan mubai'a. Wa wasala kathirun min atba'ihi sairihim ila sharqi, mabiyansa da suka bi shi, almajiransa, dan su tafi su yi wannan cafa din, su da ya rasa a nan ba su dakata ba, sai suka ci gaba da tafiyar su, wato zuwa gabacin wannan ƙasa, hatta wasalu ila Sudan misri, har suka isa dai Sudan, ita ke kira Sudan Misri. Wa alqaw asa tisyarihim hunalik, a can suka yadda sandar tafiyar su inda Mahdi Sudani, inda suka cimma shi al-Mahdi na Sudan, nan suka aje sandar tafiyar su, ma'ana suka yada zangon su. Abinda suke nema ya samu kiran ko? Dama mai suke nema? Su je su cappa ga al-Mahdi. To ga shi ya bayyana shi kenan, nan su sun sami isa, sun riske shi kenan. Kun gane da kyau. Wa minhum ibn Jikan Musa Tota al-ma'ruf bi Malam Yaro. Wato bayan wancan ɗin akwai shi kuma ɗan shi Jikan Musa ɗin, ɗan shi ba shi ya rasu ba ko Ayola. To akwai wato ainihin ɗansa mai suna wanda ake kiran shi wa Malam Yaro.
Kasan Malam Yaro ko? Kalma ce ita ma dai da take cikin Fulani, haka abin laƙabi ne nasu. Walam yasil ila Sudan, amma duk da haka shi ma wannan ɗan nasa bai iya isa can Sudan ɗin ba. Walaƙad tufiye fi ma'arakati Dukku fi muqatati Gombe. Wani karan batta da aka yi, kasan wancan ana tafiya ana fama da yaƙe-yaƙe ne, ko yaƙi na ƙabilanci, ko yaƙi na rikici, ko yaƙi na haka dai. To a Dukku wacce muka sani ta yau, wacce take a yankin Gombe, a nan wani gumurzu da aka yi, a nan ne aka kashe shi, bi wilayati Bauchi sabiqan, wanda da Gombe mun san tana ƙarƙashin wato Bauchi ko? Wa wasala ibnuhu Abubakar Sufyan as-safara hatta wasala ila jazirati Abba fi Sudan. Amma ɗansa mai suna Abubakar Sufyan, kuna ganewa, shi kuma ya ɗora tafiyar, tunda niyya ce, kun san aƙida yadda take ko? Eh, kuma da ba irin yanzu ba ne. Wancan lokacin Turawa ba su da technology irin na yau, inda kowa yake a haska shi, a targeting ɗin shi, a ga inda yake, a tsare shi abin nan. Sannan ba su da irin wannan abin. Tafiya ake kawai, inda ka tafi za ka je har ka samu ka je inda kake so ka je. Kun fahimta da kyau? Kun ga yanzu ko ai ba haka suke ba ko? Duk wani inda zai motsa a yau ana ganin shi, kuma ana muraƙaba shi, ana bibiye shi. Wancan lokacin ba haka ba ne. Shi yasa in aka yi wannan wani abu ya samu, sai mabiya su ci gaba da haka da haka, har haka suka yi ta yi, har ɗan nan nashi sai da isa Abba. Abba ko wannan wata jazira ta Abba, har yau sunanta kenan a can Sudan. Wani yanki ne na ƙasar Sudan wanda wani yanki ne da ake kiran shi jazira ta Aba. To sai da ya isa can ɗin. Fastauɗanu hunalika, can ya je ya zama ɗan ƙasa, ko mabiyan na suka zama 'yan ƙasa a can Sudan. Wa minhum kadhalika al-imam Ya Musa min Kano. Daga cikin wanda suka yi hijira wannan lokacin akwai wani mai suna al-imam Ya Musa. Musa, kun san ana cewa Ya Musa ko? Eh, min Kano, shi kuma daga nan ƙasar Kano ya tashi. Shi ma da ya hijira ya tafi domin ya ga cewa shi ma ya je ya cafa zuwa ga almahdi na Sudan. Kaga da wannan za mu gane cewa ashe wannan da'awa ta Mahdiya ta yaɗu sosai a Najeriya. Kun fahimta da kyau. Dalilin ko yaɗuwar ta, shi Hayatu ya karɓa. Shi wancan na Libya da muka ji, na Libya ne ko? Muhammad Sunusi, kaga shi raddi ya ce samsam shi bai yarda da cewa almahdi ba ne. Daga nan abin bai yaɗu ta can ba, amma a nan dandana abin ya yaɗu, shi yasa sai aka sami wato ainihin karɓuwar abin a wancan zamanin. Ha'ula'i kulluhum hajaru ya yurafiquhum adadun kabirun min atba'ihim bi qasdi mubaya'atihim li Muhammad Ahmad. Dukkan waɗannan da muka ji ɗin nan sun yi hijira ne da adadin mabiyansu masu yawan gaske wanda suke tattare da su. Ba wai mutum ɗayan ka ji shi shi kaɗai ɗin ba ne, a'a, da almajiransa da mabiyansa yake tafiya. Dukkansu sun tafi nufin su su je su yi mubaya'a ga shi Muhammad Ahmad, wancan almahadi na Sudan, wanda ya ce maza maza a zo a yi masa mubaya kuma a shiga fagen yaƙi ko? Allazi idda al-mahdiyyata fi Sudan, wanda ya da'awar mahdiya a Sudan. Wa min, wato ya ce wa min hadha al-muntalaq wasalat harakatul mahdiyyah sudaniya al-maz'uma ila shimali Nigeria. Da wannan ne in ka bibiyo tarihi zaka ga cewa da'awar mahadiyancin almahdi na Sudan ta gangaro ta shigo arewacin Najeriya, hatta tasharat fi ba'd al-manatiq, har ta yada wasu yankuna na nan Najeriya, kama sanadhkuru ba'dan minha fi ma ba'd, kamar da nan gaba kaɗan can za mu faɗi wasu 'yan yankuna ɗin wanda tarihi ya nuna akwai sauran 'yan gugguɓinsu kaɗan har yanzu. To an nuna man lokaci, na jin saboda abin nan, nan za mu tsaya saboda kar mu wuce abin da zai iya shiga cikin awa ɗaya da ake yi. Za mu tsaya nan, darasi na gaba sai mu ƙarasa shi, shi ma sai mu shiga darasi na gaba don mu gane tarihi da kuma kullum mu riƙa fahimta shi tarihi abin da ake so ka ɗau darasin da ke ciki. Eh, kuma magana almahadi muke wurin Ahlus sunna, waye almahadi na haƙiƙa? To ka gane waye kuma almahadi wanda aka yi da'awa ko kuma aka yi masa da'awar ko kuma aka yi da da'awar tashi. Na jin nan za mu tsaya mana makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.